Saboda gafala da annisiyan suna da ma'ana ɗaya, amma akwai abin da ya bambanta su. Shine abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya magana akai, yace abin da ya bambanta mantuwa da gafala, annal gaflata tarkun bi ikhtiyaril gafili. Idan aka ce wane yana gafala, yana da gafala, to ana nufin wane mutum ne mai mantuwar da gangan, wato da gangan ya manta abu. Saboda haka mantuwa ta da gangan ita ce ake kira gafala. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yace wan nisyanu tarkun bi ghairi ikhtiyarihi. Amma idan aka ce mantuwa fa, ita mantuwa ka bar abu ne ba da zaɓin ka ba, ba da son ka bane, ba da son ka bane sai ka bar abu, sai a ce ah, wane ya aka, sai ce na manta. Kaga ba da zaɓin sa bane mantuwa ya faru. Amma gafala fa da zaɓin ka ne. Saboda haka in aka ce wane yana cikin gafala, to mantuwa ce ta ganganci wanda mutum ya yi ta ne da gangan, bai kamata a ce ya yi ta ba. Saboda haka yasa malamai suke cewa qillatul yaqin, abin da ke jawo gafala shine ƙarancin imani. Duk sa'ilin da imani ya karanta, to zaka samu gafala tana karuwa. Wanda shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cikin suratul A'raf aya ta 205, yace wazkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال.
Sai yace
ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah subhanahu wata'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk sa'ilin da kaga Allah ya kira Annabi kai tsaye bai kira mabiyansa ba, to maganar tana da ƙarfi. Allah ke gaya ma Annabi wazkur rabbaka fi nafsika, kayi zikiri, bi ma'ana ka riƙa tuna Allah mahaliccinka a cikin ranka, tabarru'an, ya zamanto kana da tawali'u, takhashshu'an lillahi wa tawabu'an lahu, kana khushu'i, kana tawali'u ga Allah, kana nuna kaskancinka ga Allah. Idan zaka yi zikiri haka ake so zikirinka ya zama akwai tawali'u. Idan tuna Allah zaka yi, to tunanin Allah nan ya sa maka tsoron Allah. Duk sa'ilin da ka tuna Allah sai ka samar ma kanka kaskanci, ka sani cewa kai ba kowa bane. Wanda shi ake nufi da tawali'u. Sai Allah ya ce wa khifatan, kuma a samu tsoron Allah. Wa khifatan wa dunal jahri min alqawli, ba tare da an daga murya ba, saboda za a yi zikirin Allah. Bil guduwi wal asal, a samu kana haka safe da yamma. Sai Allah ya ce masa wala takun minal gafilin, kar ka yadda ka zama cikin gafalallu. Ashe abin da ke raba mutum da gafala shine samun tsoron Allah. Duk sa'ilin da tsoron Allah ya ragu, yaƙini ya ragu, to gafala tana ƙaruwa. Shine Ibnu Qayyim Jawziya yace anan kaga ai Allah bai ce ma Annabi wala takun minan nasina ba, kar ka zama cikin masu mantuwa. Fa inna nisyana la yadkhulu tahta taklif fala yunha anhu. Ai mantuwa dama ba ta cikin abin da dan adam zai iya hana kansa, saboda haka Allah bai cewa kar ka manta la. Wannan mantuwa ba abu ne wanda zaka iya ba, yana zuwa maka ne ba tare da kayi shiri ba. Kaga bambancin gafala da mantuwa. Mantuwa tana samun ka ne ba tare da niyyarka ba, amma gafala fa da niyyarka take samun ka. Wato shine ake nufi da sakaci. Sai a ce wane yana da sakaci, ba za a ce yana da mantuwa ba. Me yasa ba a ce yana da mantuwa ba? Saboda ai da gangan ne yake wannan sakacin. Duk inda aka ce wane yana sakaci to gafala ce. Saboda haka yasa gafala da mantuwa suna da bambanci. Kuma akan haka yasa da zikiri da addu'a matuƙar akwai gafala tare da mutum, to ba shi da lada a kansu. Duk inda aka samu gafala kana zikiri, ya za a yi a samu gafala kana zikiri? Hannunka yana jan carbi, bakinka kana surutu, kaga gafala ce. Ya nuna cewa zuciyarka wani abu ne take daban, harshenka yana wani abu, zuciyarka tana wani abu, akwai gafala. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya ce kar ma ka bayyana murya lokacin da zaka yi zikirin Allah, ya zamanto kana yin sa ne a ranka, sannan kana kawo tsoron Allah a zuciyarka, kana tawali'u gare shi. Ƙarshen ta Allah ya ce kar ka zan cikin gafalallu. Gafalalle shine wanda yana zikiri, harshen sa na faɗa, zuciyarsa ba ta suranta me yake faɗa.
In ka dawo ta sashin addu'a ma haka annabi ya faɗa. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbi ghafilin lahin. Manzon Allah ya ce ku roki Allah kuna da yaƙinin Allah zai karɓa. Kar ku roki Allah da gafala. Idan kuna roƙon Allah da gafala, aikin banza ne, Allah bai karɓa. Mecece gafala? Zaka samu mutum dama ya daɗe ya saba da rabbana atina. Saboda haka ana sallama rabbana atina fid dunya, bakin ya riga ya saba, zuciyar bata ma hararan mai harshen yake faɗa, yana yin sa ne saboda ya saba. To wannan Allah bai karɓa saboda akwai gafala tare da shi. Ai kaga Allah tabaraka wata'ala ya ce masa uzkur rabbaka fi nafsika tabarruan wa khifa. A samu ya'ani khawfun min Allah lokacin da kake zikiri, kake addu'a, a samu tawali'u, a samu tsoron Allah, a samu tuna Allah. To wannan shine zikirin da kake samun lada akai. Amma idan mutum ko addu'a ce yayi ta, zuciyarsa tana wani guri, harshen na faɗan abu daban, to la shakka Allah bai karɓa. Wanda ya samu hadisin Abu Huraira wanda shine muka karanta, ya samu hadisin Abu Huraira shine muka karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbi ghafilin lahin. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr wanda shi ma ya taho da irin wannan bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa inna Allah la yastajibu li abdin da'ahu an zahri qalbin gafilin. Allah bai karɓan addu'ar bawa wanda ya kira Allah alhali zuciyarsa wato tarafkana, shine zuciyarsa tana cikin gafala. Wanda hadisin Abdullah bin Amrin yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 2767 da 66. Don haka yasa malamai suke magana akan ita gafala, matuƙar mutum yana tare da ita, to Allah tabaraka wata'ala bai karɓan ibadarsa, bai karɓan zikirinsa, bai karɓan addu'arsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Miftahu Daris Sa'ada ya ce falamma kana al-qalbu wi'aan wal udhunu mudkhala dhalika al-wi'a'i wa babuhu, wal udhunu madkhalu dhalika al-wi'a wa babuhu. Da shike ainihi zuciya ita ce jakar da Allah ya ba dan adam, kunnan dan adam sai ya zama wato hanya ce ta inda zaka shiga wannan jakar da Allah ya ba mutum. Kana husulul ilmi mawqufan ala husnil istima'i. Saboda haka yasa samun ilimi yana da wahala idan mutum bai da kyakkyawan sauraro, wa aqalul qalbi, idan zuciyarsa ba ta surantawa, ba ta hankalta abin da yake ji. Wal aqlu huwa dabtu ma wasala ilayhi al qalbu wa imsakuhu hatta la yanfatilu minhu. Zuciya ita ke riƙe abin da wato kunnuwa suka ɗauko, abin da kunne ya ɗauka zuciya sai ta riƙe. Saboda haka idan kunnuwa sun ɗauko ilimi, zuciya tana riƙewa. Ita zuciya ita ce take auna wannan abin da kunnuwa suka ɗauko. Idan zuciya ta auna sai ta riƙe wannan. To idan akwai gafala, to wannan ilimin baya samuwa. Saboda haka yasa Allah tabaraka ta'ala bai karɓan zikiri da kuma addu'ar mutumin da ya zama to gafalalle ne. Duk sa'ilin da aka ce ma mutum yana da gafalta, mutum ne mai rayuwar ko oho, to la shakka bata ce take gabansa, wanda shine abin da Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani. Fatarahu ya'ishu fi dunya la hamma lahu illa fi ta'amihi wa sharabihi wa shahwatihi. Gafala ita ke ta sa mutum ya manta mutuwa, ya manta tashin kiyama, ya zamanto ba shi da wata damuwa sai dai abinci, sai daɗin rayuwar duniya. Wanda Allah ya ba mu misalin sa a suratul A'raf aya ta 179. Me Allah ya ce? Wa laqad zara'na li jahannama.
Zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
A suratul A'raf aya ta 179, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana rayuwar mutumin da ke da gafala, wato shine mutum mai sakaci wanda baya lura a rayuwarsa. Allah madaukake cewa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi. Mutane da yawa, aljanu da yawa, Allah ya halicce su ne kawai saboda wutar jahannama. Allah ka saba mu ba ne. Wannan shine farkon maganar Allah. Wa laqad zara'na, ma'anarsa laqad khalaqna li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi. Mutane da yawa, aljanu da yawa, Allah ya halicce su ne kawai don wutar jahannama. Wanda shine abin da ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Allah ka saba mu ba ne. To yaya zaka gane su? Ai Allah bai bar maganar haka ba. Sai ya ce ga yanda zaka gane mutumin da dama can halittarsa a duniya an yi ta ne don jahannama. Daga nan duniya mutum yana sanin makomarsa. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata amma ba sa fahimta da zukata. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idanu amma ba sa gani da shi. Walahum azanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa amma ba su jin magana da su. Kaga kenan akwai zuciya, sai da zuciyar ba ta aikinta. Sannan akwai idanu, idanuwan ba sa aikin da aka ce su yi. Sannan akwai kunnuwa, kunnuwan ba sa samar wa mutum abin da ya kamata a ce sun samar mishi. Sai Allah ya ce ula'ika kal an'ami. Waɗannan mutumin da ya ɗauki waɗannan siffofi tamfar dabba ne. Waɗannan mutane tamfar dabbobi ne. Idan aka ce tamfar dabbobi, ana nufin rayuwarsu gaba ɗaya in ka dube ta zaka ga yadda dabba yake rayuwa haka suke rayuwa. Saboda dabba in ta fita da safe neman abinci ne ko? In kaga ta dawo ta gaji ne, sai bacci, sai abin da ya shafi sha'awa da biyan bukatarta. To haka rayuwarsu take, ba sa tunanin akwai makoma, akwai lahira, akwai tashin kiyama. A babu wannan tunani, babu lissafin. Shi yasa Allah ya ce balhum abal, sun ma fi dabba bacewa. Saboda me? Ita dabba ai ba a dora mata at-taklifu ba, ba a dora ma dabba ta yi sallah, azumi da sauransu ba, amma kai an dora maka, sai ya zamanto ka gafalta. Saboda haka rayuwar dabba ta fi ta mutum ma amfani. Sai Allah ya ce to in kana neman gafalallu, ula'ika humul gafiluna, to waɗannan fa su ne. Ashe kana ganewa gafalta shine mutum yayi watsi da abu muhimmi, muhimmin abun da ya kamata a ce kana sane da shi, ya zama baka san shi ba. An baka zuciya don ka yi amfani da zuciyar nan ka yi tunanin makomarka, amma tunaninka kawai iyakar duniya ce. An baka kunnuwa saboda ka ji magana ta alkhairi wanda zai amfane ka a makomarka, amma sai zama kunnuwarka na shirme ne na rayuwa ta duniya, daga kiɗa sai waƙa sai sauransu. Kaga kunnuwar da aka baka dan su amfane ka, ka ji alkhairi wanda zai tserar da rayuwarka, ba su yi maka amfani ba. Sannan kuma ga idanun da Allah ya baka, ya zama baka ganin abin da zai tserar da kai sai abin da zai kai ka ga halaka. To akwai mutumin da gafalar tana mamayarsa gaba ɗaya. Idan gafala ta mamaye mutum gaba ɗaya, to wa'azi bai masa tasiri. Allah ka tsare mu. Wanda wannan ma Allah maɗaukaki ya faɗa mana a suratul A'raf. Alƙawari ne ya faɗa mana, yake gaya ma Annabi Musa alaihi salam, yana aya ta 146, sa asrifu an ayati.
سأصرف على آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana idan gafala ta rinjaye rayuwar mutum, to gaba ɗaya rayuwarsa ba ta amfanarsa, baya tsinana ma kansa kuma wanda zai amfani makomarsa ta kiyama. Idan gafala ta rinjaye mutum, Allah shi kare mu. Allah ya yi alkawari ya ce, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi.
Waɗanda suke girman kai a doron ƙasa babu hakki, to Allah ya ce na yi alkawari zan kawar da ayoyi na gare su.